Muhimman saƙo ƙwara uku da nake so na isuwa akan masu mining ɗin Pi Network da wasunsu. Wannan saƙon ya zama dole saboda duba da yadda abubuwa suke tafiya. Ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wanga saƙon ya isa ta kunnen basira ga waɗanda wato za su ji wannan saƙo. Saƙona na farko akan masu mining ne. Ba daidai na ba, kuskure ne, wauta ce ka ɓata lokacinka kana wai mining, baka zuwa wurin aiki, baka zuwa wurin lebarancinka, baka zuwa shago kana aikinka, baka neman na halalinka. Wannan kuskure ne, sannan kuma samnanci ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ina fitowa na bidiyo akan abin da shahi Pi Network, Pi Network, amma babu cikin maganganuna da nake yi da zai nuna ko kuma ya baka ƙarfin gwiwa na ka ka zauna ka ɓata lokacinka. Wannan da shi wasu suke samun dama suna zagin ka, kai wanda kai zaune ka tashi aiki, ka ka nemi sana'a mana, ka ka nemi harka yi. Amma ka zo kana ɓata lokaci kullum wai waya ake jira, in ka ga mota ta wuce ka ce wai jiran ka kai ta fashe ka sai irin ta. Wannan ai wauta ce. Don haka wannan kuskure ne, ka tashi ka nemi halalinka, ka nemi halalinka. Wannan san ba musulunci bai koyar da irin wannan samnancin ba. Dole ne ka tashi ka ce ka nemi halalinka. Sannan naturally na fahimci waɗanda suke da irin wannan halayya tun dama can suna da mutuwar zuciya, zuciyarsu ta mutu mututus. Saboda haka suna neman wasu wata hanya ce da za a samu kuɗi a banza, wanda kuma ba haka abin yake ba. Da haka dole ne yanzu in faɗa muku wannan gaskiyar, saboda yadda abun ya faru a baya, to kuma ko yanzu ina gani kuma wasu da suke kira na suna faɗa mini ga wasu na darga da su akan haka nan, mutum ya ƙi tashi wai jiran ya kai ta fashi. Wannan ba daidai na ba. Sai saƙona na biyu akan manufar ƙirƙirar Pi ɗin. Ni ba ina nufin ƙwararre nake akan sha'anin cryptocurrency ba, amma ƙwarewa kana samun ta yayin da kake karanta kowane irin kalan labari. In aka rubuta abu da Hausa, to in dai ya hito baro-baro, ko aka rubuta shi da Turanci ko da Larabci, in ya hito baro-baro ka iya shi kenan. Da babban malamin da ya fi kowa ilimi a duniya da kayya, ka san sallah wajibi ce, kuma ka san salloli da muke da su a yini, muna da salloli ƙwara biyan ne. Ka san da wannan, kuma ka san kowaccen su daga cikin su raka'a nawa ce. To kaga a nan babu wai bambanci tsakanin babban malami na duniya wurin sanin adadin raka'o'i, sai dai mahika sanin hukumce hukumcin su da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su da sauransu. Ashe kenan haka ne ilimin da yake na bai ɗaya kowa ya san shi. To cryptocurrency an yi shi ne don abin nan da Pi Network an yi wannan project ne sai saboda ya kasance cryptocurrency. Wurin kai ƙoƙarin raba su wannan aikin ka ne a can, laifin ka abin nan bata lokacin ka ne. Idan kai ce sai ka tsaya kana rarrabe su, wannan matsalar ka ce. Kawai dai wani abu ne muke zato, ba mu da tabbaci, kuma zato ake yi. To tunda ake ko ake fata dai, in gyara kalmar ake fata. To idan fata ake yi, ashe ba za ka ce ma mai fata ba yana ɓata lokacinsa ba. Domin da yawa wanda ka yin wani abu yana fatansa, fata kawai yake abun ya kasance, amma ba lalle na ba. Dan haka ba mu taɓa sawa cewa lalle abun ga sai ya kasance. Dan haka kai da kake wato tunanin cewa wannan project ɗin tunda an yi shi, saboda haka jiran ka kai ta fashi, ta fashi a yaushe? Wannan abun kwata-kwata ba a yi shi ha don wai a ya zama wasu asset da za a ɗauka a saisuwa ba. Na sha faɗi, kuma haka suka rubuta da kansu. Sannan ga ƙa'idar su yadda suka rubuta ƙa'idar su, tunda ba wata ƙa'ida ce ta shari'a ta Allah ko manzonsa ba. A'a, ba manuhar wannan project ɗin ba ne ba wai a yi shi don a aji shi matsayin asset ba. Ba haka aka ƙirƙire shi don shi ba. An yi shi ne kawai don ya zama wato currency. Wanda can haka aka ƙirƙiri Bitcoin da sauran duk wasu coins da aka ƙirƙira. Ba ina son in kawo similarities tsakanin su ba ne. A ina son a ga su ma an ƙirƙire su. Lokacin da aka ƙirƙire su akan wannan manufar, amma kun ga sun zama asset. Gana ana siye ana sayarwa a ci riba, ko ba haka ba? To abin da ke so kawai in ba da misali a nan shine, shi ba haka ake so ya kasance ba. Abin da ake so kawai ya kasance wani nau'in kuɗi ne da zaka amfani da shi ka saye. Ka je wurin mai haja ka ce shi bana haja kaza, matuƙar aka yadda da shi. In muka koma kan ta'arifin da malamai suke ba kuɗi na cewa wani abu ne da mutum biyu ko sama suka yadda da shi. To idan kai ka yadda da Pi, ni ne yadda da Pi, su suka yadda da Pi, to shikenan sai amfani da shi matsayin kuɗi. Kaga kenan idan wannan shine case din, ashe magana jiran ta fashe wai babu ta. Kai wawa mai zaunawa bai aikin komi, ba magana ta fashe ake yi ba. Sai dai kai hankuri ka jira da nan har zuwa shekara 50 in kana iya jira har ya zama kuɗin wanda ake son a yarda da shi. Sai kowa ya yarda da shi ya zama kuɗin sannan a ka kenan in wannan ne mai zagi ba zai ma samu sa'a kai zage ka ba. Ina fatar ku fahimce ni. Da haka idan har ka ɗauke shi akan haka cewa wani abu ne da ake so ya zama kuɗi karɓaɓɓe, to wallahi ba za ma ka ɓata lokacin ka wurin shirme da shigantaka ko kana surutu ba. Wani ma idan har ya ce zai zage ka ko wani abu, sai ka kama bakinka ka yi shiru, ka ce saboda mi kai dama ai ba yayi doka ce kai wani abu da zaka zauna ka jira wai ya zama kuɗi ka sai su ka je ka sayi manyan motoci, manyan gidaje. Wannan wauta ce.
Ka je ka nemi na halalin ka mana da guminka. Wannan abu ne da ake fatan ya kasance kuɗi. In ya zama kuɗi, kamar kuɗi ne da aka print, gwamnati na sun officially ta launching ɗinsa, ta ce ga yanan, kowa ya ringa amfani da shi a kuɗi. Kaga idan ta bashe shi hannuwan mutane, a farkon bashe shi ba wai tana nufin free ba ne ba, amma dai an baka. Kaga kenan yanzu kai ƙoƙarin ka tara shi, ya rage naka. Wannan shine kawai. Duk wanda ya san tattalin arziki ya san abin da ake magana akai, ba wani abu ne sabo ba. Kuma shi yasa wasu suna samun sa'a ku suna so ku irin wannan magana ciki, saboda kun jira wai ta fashi, ta fashi, ta fashi. Wannan duk shi na cikin dalili fa. Da kai tun farko baka ɗauke shi cewa magana ta fashi ake magana ba, magana wai ta amshe shi zama kuɗi shi ake magana akai, to da tuntuni wala baka bata maka kanka lokaci ba, wani bai samu sa'a ya zage ka ba. Don shi ma akwai wanda yanzu bayanin da na yi nan, idan ya gamsu da haka ake nufi, to shi ma zai yi bayanin din, ko da takan yi, in bata yi ba ya watsar da shi, tunda ba dole ba ne ba, sai ka watsar da shi. Da haka in ka yi din, wallahi alhamdu, in baka yi ba kuma kakka damu masu yi. Saƙona na uku, duk da yake na shigo cikin saƙona na uku, shine akan ko da ba su yadda ba. Da Allah ka yi hankuri, kada ka ɓata ma wani rai kawai saboda wata kalma. Idan mutum ya yi bayani kan wani abu da baka yadda da shi ba, in baka yadda da shi ba, tunda ba ce an kai sai an gayyato ka kaya magana ba, sai ka yi haƙuri ka kama bakin ka kai shiru. In ka ce ai bidiyo ya zo gare ka, sai ka kwaɓe shi. Kai in ka ga dama ma mai magana akan Pi ɗin nan, kana iya blocking ɗini. Eh, za ka blocking ɗinsa duk wanda baka so. Ai akwai masu shirme-shirme a nan cikin TikTok da raye-raye da sauransu, wasu abubuwa da musulunci ya haramta kwata-kwata, kuma kai ma ka sani, ko kana so ko baka so ka sani. Idan baka son ganin irin su, sai kai blocking ɗinsu. Duk abin da baka so gani a TikTok ɗin nan, kai akwai ma wurin da zaka sanya filtering ɗin kowace irin kalma ta ainihin wannan nau'in bidiyon, kamar irin tech. In baka son bidiyo da shi technology, kana iya sata, sai dan TikTok ba zai ƙara turo maka wani abu mai kama da wannan ba. Don haka kana iya sanya duk wani abu da shahi Pi in baka buƙata. Ya haka zauna kana ta comment, kana ta comment, kana ce mutane su ta su yi sana'a, su ta su yi kaza, su ta su yi kaza. Shawara kake ba su, amma wasu da suke ba da ita kamar cin zarafi ga wasu ne, bai kamata ba wannan. Don haka duk abin da zaka kai a kai shi akan hankali. Ba manufar wannan abin ne mutum matasa su zauna su ɓata lokacin su ba. Kai kuma kada ka zauna baka da aiki in bancin zage-zage, ko kuma a'a zauna surutu surutu ko wani abu. Wannan shine saƙon da nake so na isuwa gare ku. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya sa ga saƙon ya zama shawara gare ku, ku masu wato tsaya kuna wannan mining din shi. Abu na gurguje na kasu in ba da misali shine, cikin ku kuna kallon TikTok, wataƙila wannan bidiyon ma a TikTok kike kallon sa, kuna shiga YouTube, kuna shiga WhatsApp, ko kuma kuna yin game. Idan ba za ka ka dami wanda yake game ba, yake bata kusan minti 10 zuwa yana game ko 20, wani ma awa ɗaya ba, ka ce yana bata lokacinsa ba, Allah to kai shiru ga wanda ka ga yana yin abun nan ya kama kansa, wanda ya mining ɗin nan ya kama kansa, ba game yake yi ba fa. Game da game da shi wani ya bata lokaci? In ka ce min a to ai game baka ɗauke ta kuɗi ba, sai in ce maka to wannan ai wanda ya ɗauke shi kuɗin ka ƙyale shi kai ta batunsa, kai ka ce zuwa abinka mana. Kai dai in baka yi, kai shiru da bakinka. Shi na cikin wato an ka auna hankalin mutum aka gane mutum mai hankali na shine wanda baya shiga al'amuran mutane, to kai shine mai hankali kenan. Da haka in zaka iya towa ka yi bayani akan manufarka babu laifi, amma ka zauna kana ta zagin wasu ko kuma cin mutunci ko masu kama da wannan, ina fatan da Allah 'yan uwa a daina. Wannan shine shawara ta, babu dole karɓar shawara, shawara ce in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka aji. Fata na shine a waɗannan da na waɗannan nasiha, don Allah su tashi tsaye su ce su nemi sana'a, su nemi sana'a, su nemi sana'a. Kada ka dogara da Pi, kada ka dogara da Pi. Pi babu tabbaci, kawai dai ana fata ne, kuma fata ba wanda zai hana ka fata. Assalamu alaikum warahmatullah.